Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Sirikina, yarinyar nan ta haɗu fa, kuma wallahi akwai kaya a wurinta, Abul ya faɗa wa Zain. Eh to, tunda ta maka ai sai ka je, banza marar zuciya, yarinyar da ta nemi ta sauke maka ƙugunka amma kana nan kana ƙoƙarin bayyana maitarka. Zain ya faɗa yana tuƙin shi. Yayi Zain, ga wurin ice cream, baby Amal, ki raba kanki da zaƙi, in ba haka ba za ki girma ba. Don ubanka ka san me za ka gaya mata, yarinya ce, brain ɗinta zai ɗauki saƙonka daga nan har zuwa girmanta. Sake tuƙin da yake yi ya zuba wa Abul da yake magana kamar mai shafan aljanu idanu. Amma a tarihin gidanku akwai aljanu ko? Zai ne tambayi Abul. Eh to, ba mamaki ubanka ne malamin aljanin. La ya Abul, babu kyau zagi fa. A bar ƙauna, ƙyala jaki, haka yake, bai ɗaukar lissafi. Lego da kai ta yi tana kallon Abul. Ya Abul, ashe kai donki ne. A matuƙar fusace ya kalli Zain sannan ya ce mata, Baby love, kar ki biye wannan banzan mai kama da ko. Idan kika ci gaba da jin abin da yake faɗa, wata rana za a daina miki magana. Ɗan banza ne, babban banza ma kuwa. Ɗauke kan Zain yayi ya ci gaba da tuƙinsa, duk inda suka tsaya sai ya ɗauki hoto, ko shi da Amal ko shi da Abul da Amal ɗin gaba ɗaya. Haka suka yi ta zaga gari sai dare suka dawo, daga ƙofar gidan suka ga motar 'yan sanda. Kashe motar yana rungume da Amal da take kafaɗarsa. Yana shiga ya samu gidan Titi ce gefenta lauya ɗinta. Yawa Mr. Tony, gashi nan ya dawo, shi ne ɗan ta'addan da ya karya hannun ƙawata sannan ya fasa min mota ta ƙira kiya. Dariya yi sannan ya ce musu, ji sakariya, nawa ne kuɗin motar? Sai na saya wa baby Amal ta dinga wasa da ita. Zain, Uncle Bashir ya masa magana cikin tsananin biyayya ya sunkuyar da kansa. I'm sorry uncle. Ki yi haƙuri, za mu duba al'amarin motar ma za a sauya miki idan kika buƙaci haka. Mr. Malami, ka ce mishi ya bani haƙuri sai na yafe masa, idan ba haka ba wallahi sai na saka an kore shi a ƙasar nan da abin da bai zata ba. Kallon Zain yayi sannan ya ce mata, ina ga ki ɗauki lauyanki ku tafi, yaro na yana iya fusata. Idan ya fusata ko ni bana iya dakatar da shi. Ba zan fita ba sai ya bani haƙuri. Ta faɗa tana kallon Aina'u da take gyaɗa mata kai. Murmushi yayi sannan ya ce, Anti Ruƙayya, ɗauki bebi Amal ku wuce ɗaki. Abul kai ma wuce ka je ka huta. Uncle kai ma ka ba Anti Ruƙayya, ina ga hakan zai fi. Sannan ya koma kan kujera zai zauna. Da sauri Aina'u ta miƙe ita da lauyan. Mr. Malik, idan ka ce kar mu ƙara zuwa ko wuce ƙofar gidan nan, wallahi ba za ka kuma ganin mu ba, in ji Aina'u ta faɗa tana kallon Titi. Me haka kuma kin wani kiɗime daga ganinsa? Riƙe hannunta ta yi. Titi, ki daina wannan fuzgar, ki ba shi haƙuri ya ce kan mu ƙara zuwa inda suke, ina ganin zai fi. Yaushe kika fara wasan kwaikwayo ban sani ba? Titi ta tambaye ta. Za ki gani. Ta juya za ta fita. Har ta kai bakin ƙofa ya ce mata, ina son haka. Daga haka ya haura sama abinsa, bai cika son rigima da mata ba. Da namiji ne yau da ya ci ƙaniyarsa. Don haka ya tattara haukarta ya zuba a gefe, haka ya wuce ya gabatar da sallar isha'i don ita ce bai yi ba. Bayan ya haɗa da shafa'i da wuturinsa, ya kwanta har ya fara jin kamar bacci yana ɗaukarsa, ya buɗe idanunsa a hankali ya fara aikinsa. Na ga kekin wani tsorata da shi ne, ɗan iska ne fa, baki ga har zanen tatu ne da shi ba? In ji Titi. Hannun Aina'u ta kai wuyarta tana zare idanu, domin Titi ba ta taɓa ganin zanen tatu ɗin jikinta ba. Don haka ta yi ƙoƙarin miƙewa zuwa ɗakinta tana cewa, mu zuba mu gani waye zai yi nasara. Daga haka ta wuce abinta tana tsaki. Murmushi Aina'u ta yi tana kallon haka a matsayin wani tsani ne da zai kai ta ga cimma nasararta. Tun daga ranar wallahi shi baki ɗaya ya manta da ita, ko tunaninta baya yi, kawai makaranta da aikin gabansa kawai ya saka a gaba. Har tsawon kwanaki ba su wuce 15 ba, fitowa ya samu motar shi tayar tasa ce. Tsaki ya koma ciki. Sau tari haka Allah ya yi shi, bai taɓa zama bai da hanyar da zai taimaki kanshi ba. Ɗaukan motar ta yi tana tsaki, ba don ba haka ta so ba.
Ya taka yana tafiya ta mishi barazanar za ta make shi, sai kuma ta lura san ba haka yake ba. Allah bai ɗora mishi kazar wahala ba. Ita da kanta ne ta huda masa tayar mota. Kallanta Aina'u ta yi tana cewa, "Ga sabon pant kyauta na kawo miki." Karɓar kwalin ta yi, bata duba komai ba ta wuce ɗakinta. Ta shirya, bata yi wani dogon bincike ba, ta ɗauki pant ɗin ta maka a mazaunanta, ta fito ta shirya abinta. Shi kuwa pant ɗin sexy pant ne, domin matuƙar zai ji ƙara ko kiɗa take zai fara aiki kamar yadda dildo yake aiki. Ai Aina'u da ta fahimci ta daina amfani da dildo, don haka ta saya mata, lallai sai ta mai da ita ruwa ƙarfi da yaji. Tana gama shiri ta fita abinta, dama tana da mutanen da take saka suna bibiyar Zen ba tare da ya sani ba. Inda yake da abin da yake aka tura mata. Yana da class ƙarfe 8 zuwa 10, zai isa cafeteria na makarantar. Ko wajen makarantar shine tsarin shi na yau, don haka ta saka ana bibiyarsa. Wajen ƙarfe 9 ta baro asibitin ta nufi inda makarantarsa take, tana zuwa ta nufi wani restaurant inda yau zai ci abinci. San bata san halin da take ciki ba, tana shiga ta hango Zen da wasu matasa suna magana akan karatu ne, yana musu bayani. Kawai ta shigo cikinsu. Nufar wurin biyan kuɗi ta yi, tare da cewa, "Ku bar kowa a nan, amma ku kori wancan daga shagonku." Babu musu suka yi mishi magana, kamar wanda ya san akwai wani abu tare da ita, ya ce musu, "Zan fita, amma sai kun saka min kiɗa." Kuma bai san da wannan abun ba, kawai shi dan ya bata haushi ne haka, kuma bai damu ba. Ai kuwa suka kunna sauti, wani irin zabura ta yi saboda ƙarar sautin. Ta zo mugunta amma ya ƙare a kanta. Da abu ya fara sosa mata jikinta, bata san lokacin da ta fara rawa ba, kamar mahaukaciya. Haka yayi ta rawa, tana tsalle ta ihu, tana kuka, shi kanshi hannu yayi a bakinsa don kiɗan yayi dumdum da yawa. Haka take gantsarewa, wallahi bai kawo komai a ransa ba. Ƙarshe dariya yana kallanta. Ta yi zufa har da hawaye. Alama yayi aka kashe kiɗa. Zubewa ta yi akan gwiwarta tana mai fashewa da kuka domin ta fahimci pant ɗin jikinta shine matsalarta. "Kin ga da alamu kina da matsala, je ki restroom," ya faɗi haka bayan ya miƙe ya bar shagon. Cikin shashshekar kuka ta ce mishi, "Kai wani irin mutum ne?" "Kamar ke," ya ba ta amsa. Tashi ta yi a hankali ta nufi banɗaki ta cire dogon wandonta, sannan ta cire pant ɗin ta saka a cikin tishu ta nannaɗe shi. Ta fito a hankali take tafiya sabida abin kunyar da ta aikata ya dame ta, balle kuma shi wanda ta yi wa. Tana isa gida ta watsa wa Aina'u pant ɗin cikin kuka ta ce mata, "Me ne miki da zafi har haka? Sexy pant? Aina'u, me ne miki? Allah yana gani kuma baya bacci, zai saka min idan ni ce na cuce ki, idan kuma ke ce kika cuce ni." Ta faɗa tana kuka kamar ranta zai fita, domin yau ba dan Allah ya kare ta ba, wallahi da wani wurin ne babu abin da zai hana wasu mazan binta su lalata ta. Sai gashi Allah ya kare ta, wucewa ɗaki ta yi ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Abin yana cin ranta a kowane lokaci ta tuna ita ta rasa mai taiwa Aina'u da ta ɗaura ɗamarar son ganin bayanta. Me yasa take jifanta da irin waɗannan miyagun al'amuran ne? Zan, na'am, insha Allahu babu abin da zai samu ahalinka. Maƙotanku babu abin da zai same su, balle gidanku, ka yarda da ni. Shikenan an gama, ranka ya daɗe. Daga nan ya saka wayar shi a goshinsa. Ya rasa abin da yake masa daɗi tun tashinsa. Ya buɗe idanu da kallon yadda Hajiya take ƙoƙarin haɗa kan yaranta. Wato iyayen shi a wurin Hajiya ya koyi ƙawazuci kenan da tausayin ahalinsa ko me. A hankali ya buɗe idanunsa lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Zan ya ce, "Na kai masa." "Ok, na gode." Buga mishi ƙofar ɗaki aka yi ce, "Yes Zain." "Na'am Uncle Bashir." Shigowa ya zauna a gaban shi da ke akwai tebul ɗin da 'yan makaranta suke karatu, wanda a turanci ake kira study table. "Na san zuwa yanzu ka san me yake faruwa, amma mun yi hakan ne domin karkace za ka tafi, shi yasa ba mu gaya maka ba. Idan da kuma wani abu ya faru da Sagir ɗin fa?" "Babu abin da zai faru da shi, kawai ka nutsu. Nan ma akwai aikin da ya kawo ka, ba shiriri ta ka zo yi ba, ya kamata ka san haka." Ya buɗe baki zai yi magana aka kuma kiran shi. "Sir, all the team are ready." "Ok, ku bani 3 hours mu ga me zai faru." Sannan ya miƙe a hankali, ɗaukar wani dogon abu ya yi kaman gora.
Sannan ya buɗe bakin abin ya kwantar da shi. Faɗowa wani takarda ya ɗauka tare da buɗe takardan, map ne na garin Kaduna. Baza shi ya yi a kan gadon shi, sannan ya duba wayarsa, ya kira Kaftin Musa Gaddafi ya ce mishi, "Ka gama shirya komai?" "Eh, ina kan saka na'urar ne yanzu haka." "Ok, to na gode. Idan na gama kwamfuta ɗin za ta amshi saƙona." Ci gaba ya da aikinsa, Uncle Bashir yana kallonsa, sannan ya ce mishi, "Zain, aikin da za ka yi babu kasada a cikinsa?" "Eh to, idan akwai kasada ta wasa da rayuwa ko mutuwa ce." "Me kake nufi?" "Jira ka ga yadda wasan zai ƙare." Bayan kamar awa ɗaya saƙo ya shigo masa a laptop ɗin shi. Zuwa ya ɗauki bayanan, sannan ya kira Kaftin Musa Gaddafi. "Fresh, yanzu zan kira shi ya zo ya amsa, zuwa lokacin na samu abin da nake buƙata. Zan kira ka sai a shirya domin team su shirya su ma." "Ok zan." Sai da ya gama haɗawa, sannan ya kira mu Hussein ya ce mashi, "Ƙarfe nawa yanzu a wurinka?" "Mu yanzu kusan ƙarfe 4 na yamma ne, don haka ka kai mata ka ce in ji ni zan kira ta. Kana isa kafin ma ka shiga gidan ka kira ni." Ɗago kai yana kallon Uncle Bashir, murmushi ya sannan ya ce mishi, "Idan ana abu, family shine akan gaba, ba baya ba. Kar ka kuma tunanin yin haka, babu abin da ya fi su daraja. Please banda ni ko dan gaba ka kiyaye." Zama ya kusa da shi yana faɗin. Sanin cewa idan aka gaya maka za ka iya cewa za ka tafi ya sa muka yi shiru ba mu sanar da kai ba. Amma ka yi haƙuri da hakan. Ya wuce uncle, ya faɗa yana kallon kwamfuta ɗin shi. Babban burin shi kawai Musin ya kira shi. Bayan wani lokaci sai ga kiran Musin. Katse kiran yayi sannan ya kira shi. "Ka tsaya a wurin, bari na kira ta." "Ok." Katse kiran yayi kira Inayan. "Baby, ki fita ki amshi ƙaramar kyauta daga gare ni. Idan kuma baki yarda da ni ba, shikenan." Zan taya zaka ce ba zan yarda da kai ba? Yarda da kai ya zame min dole na. Ok, ki tabbatar yau kin yi min kwalliya, kin turo min hoton ki da shi. Katse kiran yayi ya kira Musin sannan ya gaya mishi ga ta nan zuwa. Suna waya ta fito ya miƙa mata, tsaban murna da zumuɗi bata shiga cikin gidan ba ta buɗe wani uban ihu ta fasa tana tsalle ya zo mata ba zata. She can't believe Zain zai bata kyauta mai girma irin haka. White gold mai mix da diamond stone, kamar ta fashe da kuka haka take ji ta kira Zain. "Zain Malik, wannan present ɗin fa, I love you." Ya ce, "Thank you and me too." Katse kiran yayi yana jiran ta saka domin zai yi amfani da signal na gidan ne, kuma ikon Allah tana gama gani ta saka a wuyanta. Take signal ɗin ya fara aiki. Murmushi ya kawai ya fara duba network ɗin gidan. Tana gamawa ta nufi falon babanta. A nan ta nuna mishi yana waya cikin samun damar da bai zata ba ya kutsa wayar da Alhaji Musa mai gari yake yi, ya shiga bibiyar wayar da yake yi. Kusan zamani na kimiyya. Yana yi ya kuma tura wa Kaftin Musa Gaddafi, shi ma yana nashi ƙoƙarin tare da shiga cikin sistem na wayar suka shiga bincikar kiraye-kirayen da yake yi. Suka ɗauko lambobin suka tura wa Zain. Abin gwanin ban takaici. Ƙarfe 5 ya tashi ya yi sallah. A lokacin ne ya ga wani layi ya kira Alhaji Musa, shi kuma ya katse kiran ya kira wani layin. Baki ɗaya suka saka ayar tambaya a kan layin. Shi wanda aka kira daga Dogon Daji ne, ɗaya kuma daga Birnin Gwari aka kira, conference call ne. Zain ya haɗa yana faɗin, "Team Operation Rambo, mun gama komai, kuma za ku iya, na san za ku bibi layin Birnin Gwari, sannan ku duba dawa-dawa suka yi waya. Idan ya so sai ku shirya plan A. Wayar za mu yi ta ne a kan na'ura ta yanar gizo, don haka kowa ya shirya." "Ok sir." Minti 15 Kaftin Musa Gaddafi ya kuma kira ya ce masa, "Zain, a cikin mutanen da aka kira akwai SD, kuma mun bi kiran akan suna buƙatar miliyan 80 ne. A yanzu dai suna kan daidaitawa. Ina ga yau za mu shiga Birnin Gwari. Well done guys, good luck." Daga haka ya wuce ban ɗaki ya ɗauro alwala ya tada sallah. Kaduna, matar Sagir ta yi zuru-zuru kamar ba ita ba saboda ta sha kuka har ta gode wa Allah. Ita kanta Hajiya Umaima ta gama fita hayyacinta. Sun ce suna buƙatar miliyan 80, mai zai saka ba za a ba su ba? Ko da yake da a ce Zan ne a hannunsu ba makawa da an haɗa tsiya da arziki an ba su, an kuma dawo da shi, amma da ke Sagir ne kana neman rage ko rayuwarsa bai fi wannan kuɗin ba ne Ta faɗa cikin matsanancin kuka, domin gani take da Zain ne da tuni an buɗe bakin aljihu an karɓo sa, ko gwamnati ma za ta shiga magana. Amma da ke ba shi ɗin ba ne, kowa ya yi biris da lamarin. Hajiya Umma da take ciki da su ta ce mata, "'Yar baƙin ciki, zuri'an masu mugun nufi. Yo ba dole kowa ya damu da lamarin Zainu ba, ko an ce miki shi ɗin ba mutumin arziki ba ne ba, da zaki ce da Zainu ne da tuna an karɓo shi. Ai Zainu ba irin 'ya'yanki ba ne, to ko tsafi kike yi da gudun mutum, Zainu ya fi ƙarfinki, almura mai idanu kamar tsaban gujiya da uban kai. Sai dai ki gama saka idonki, ki gama alkaba'inki, amma babu abin da zai faru da Zainu." Hajiya suka kira sunanta da ƙarfi cikin ƙanƙancewa idanu ta ce musu, "To sai yaya? Na rantse duk wanda ya ce zai shiga rayuwar Zainu sai dai ya mutu." Yadda Hajiya take masifa ba za ka ɗauka ita ce yau ta yi waya da Zain ba ta da lafiya ba. Yadda take bala'i da tijara har tana haki. Ƙarshe ta ce, "Sai na saka an sauke Alƙur'ani yadda kowa zai mutu idan ya sake ya ɗaga wa Zainu idanu ko ya ɗaga masa hannu." Shiru suka yi domin kuwa ba za su iya rigima da Hajiya Umma ba. Idan ba rashin godiyar Ubangiji ba, sojojin da suka kewaye ce muku aka yi ƙanin tsohon mutum ne ya turo su, to albarkacin ɗan albarka kuke ci, kuma kun dinga cin albarkacin sa kenan. Amma da yake ba godiya Allah gare ku ba, kuna tsine masa. Babu wanda zai Musa mata don sun san da haka. Sai juya kai kawai suke yi inda ka san zakaru sun sha ruwa. Allah da ikonsa ƙarfe 9 na dare aka fara Operation Rainbow. Kafin ƙarfe 5 na asuba suka samu kutsawa cikin dajin. Allah da ikon shi sun samu 'yan ta'addan sun gudu, shi kuma Sagir sun mishi dukan ɗaukar rai. Operation Rainbow successful, sai dai sun dake shi, za mu kai shi asibiti. Thank you, kun mun komai, na gode. Da azama suka ɗauki Sagir suka fita da shi, suka nufi wurin motarsu da shi, sannan aka fitar da kayan makaman da aka samu a wurinsu aka fitar da shi. Rungume Alƙur'ani da ke hannunsa ya a ƙirjinsa domin yana karatu ne suka gaya masa sun yi nasara. Kai tsaye ya kira shugaban ƙasa ya masa godiya, sannan ya kira AY shi ma ya masa godiya, kafin ya samu damar gyara kwanciyarsa ya kwanta cike da farin cikin samun nasara. Washe gari suka tafi wurin sallah. Wani hall ne musulman da suke estate ɗin suka roƙa aka ba su damar yin sallah a wurin. Yanzu haka ana gina masallaci ɗan ƙarami a gurin. Suna fitowa suka tarar da ƙofar sititi ana ta ƙwallo da ita. Ɗauke kai yayi abin shi domin ya iya wannan mugun halin. Ba kowa ba ne sai Iman. ‘Yar iska, wato har wani Hausa ga kike tsayawa da shi bayan kin san akwai baiko na a kanki ko? Abul da bai da haƙuri ya kuwa shiga tsakaninsu. Garin kai wa Titi bugu ya buga wa Abul naushi a gefen bakin shi, wanwar ya faɗa a sume. "Ka kashe shi," in ji Aina'u da ita ta haɗa komai. Kuma ta kira Imad akan Titi tana soyayya da Zain. Kuma shi a tunanin shi Zain ɗin ne ya shiga tsakaninsu. Wato ba su taɓa haɗuwa da mahaukaci ba sai yau. Don iwon Abul da Zain ya ji, wanda ya sa duka zuciyar Zain ta kiɗime. A duniya idan kana son tayarwa da Zain hankali ka taɓa jelarsa. Shi kanshi bai san lokacin da ya iso wurin ba, amma ya san ya make Imad irin makar nan da sai an dangana ga asibiti. Shi ne makar da ya masa, sannan ya ɗauki Abul yana mai isa wurin mota ya nufi asibitin da ke cikin estate ɗin da shi. Allah Allah yake yi su ga likita don ba zai iya jure wani abu ya samu Abul ba. Yana matuƙar ƙaunarsa don ba aboki kawai ya ɗauke shi ba. Yana ƙoƙarin saka Abul a mota yana buɗe idanun shi. "Nanu, ban suma ba fa, kawai don ka taimaka mata ne ya sa na faɗi." Ƙura masa idanu ya tare da lakatar hancinsa wanda ya zame masa jiki. "Amma tun da nake haɗuwa da 'yan iska ban taɓa ganin mutumin farko kamar ka ba. Me yasa za ka yi haka? Shiga faɗan da bai shafe ka ba? Banza jaki kawai. Sai dai jakuna za ka kira mu. Banda haka kana ganin yana dukar mace ka ce ba za ka ƙwace ta ba, wace irin zuciya gare ka?" Kafin ya bashi amsa, Titi ta dawo cikin tashin hankali. "Kai wani irin jahili ne? Me ya maka da zaka da ke shi haka? Ka san waye shi kuwa?" Banzaye da ita ine mata kallon kaskanci, sake shan gabansa ta yi tana huci. "Wallahi sai ka tafi jail, matuƙar ina raye a garin nan. Kin san me? Bana faɗa da mata.
Idan kika dame ni, wallahi sai na ƙure miki gudu, jahilar da ƙiƙiya wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Wannan shine last warning da zan miki, kar ki sake na ƙara samun ki da wani kuskuren da ya shafi ɗan uwana, idan ba haka ba sai na zazzaga wa kanki harsashi, na fi ki rashin hankali. Za ki waye gari a kabarinki ne kawai idan kika ci gaba da bibiyata. Yadda ya faɗa a tsawace ya sa ta ja da baya kamar za ta faɗi, baki ɗaya ya koma kamar ɗan daba, haka take kallonsa. Har ya wuce ta ya kuma dawowa ya ce mata, ‘yan iskan da kike shirin turowa, ina kallon ki kar da idanuna, na san ke kika turo su. Daga haka suka wuce abinsu, shi kuma Imad suka wuce da shi asibiti. Ita ma ko da suka tafi asibiti sai da aka mata gyaran fuskarta, inda Imad ya make ta. Sai da ya wuni har dare kafin ya farfado, yana ɗaga idanu ya kalle ta kusa da shi. Baki ɗaya ji yake yi kafaɗa shi kamar ba tasa ba. Daga wuyan shi zuwa bayansa sun riƙe ta mau. Shi ne gayan da kike soyayya da shi ko? A'a Prince, wallahi babu abin da ya haɗa ni da shi, na rantse maka da Allah babu komai a tsakaninmu. Ta faɗa tana share ƙwalla. Ji take yi kawai, amma ina inda ya samu lafiya sai ya mata rashin mutunci gaban jama'a. Ko da abokan aikinta suka zo, ganin halin da take ciki ya sa su neman mata hutu a ranar. Zenkar ya watsar da wani batu kawai harkar gabansa yake yi, ita kaɗai ce ta dame shi. Ai da sun kashe ɗan banza, da na ga ƙarshen rashin hankali. Sweetie, idan aka kashe shi, ai ba za mu taɓa jin daɗi ba. Mantawa ka yi? Ya shiga rarrashinta da bata baki da kalamai masu daɗi. Daga nan suka saka hira a gabansu, kamar babu wani damuwa a gabansu. Haka ya tura saƙonni ya tattara nan, sannan ya shiga harkar gaban shi, yana tsaye a gaban board ɗin gaban shi, yana kallon rubutun da yake yi da binkicen da ya yi. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya sauko ƙasa da wata sweatsuit mai open chest. A hankali yake saukowa daga step ɗin, yana jin kiran Abul da Uncle Bashir. Su daddawar ɗaka an samu fitowa kenan? Ya wurga masa tambaya. Eh malam na mamaju, sarkin mata, shugaban 'yan iskar Najeriya, sai yanzu na samu fitowa sai ya. Uncle Bashir, ni fa ba da wata manufa na gaya masa ba, amma da dogayen sawun kafafuwansa kamar na arnan farko yana gaya min maganar banza. Wallahi duk ranar da 'yan iskan suka kama ka, dukan kawo wuka za su maka, ba abin da ya dame ni, in ji Abul ya faɗa cikin takaici. Idan mutumin yana da zuciya sai ya daina gaya wa mutane maganar banza. Su ma mutane za su kiyaye nasu harshen, kaga ba za su gaya masa ba kenan. Zain, sai na zage ka don ubanka. Thank you, ina da uban da za a zage ni da shi. Ba a wurin banza aka samo ni ba, ai da sauƙi. Zain, halitta ta kake zagi? Ya tambaya yana wani miƙewa kamar zai daki Zain ɗin. Wawa, ka ce dan ba za ka yi da ni kawai, sai in sani, ya isa haka. Wai ku yara ne da kullum sai na yi rabon faɗa tsakaninku, wani ya kuma min maganar banza a nan ku gani. Kun yi da ɗan haɗa. Daga haka ya wuce abin shi ya bar su. Abul, idan ka shiga ɗaki, dan Allah ka duba min laptop ɗinka. Idan akwai network mai kyau, ina son yi amfani da ita. Kanin ubana, idan ban duba maka ba fa, me zai hana ka min baki na uwa duniya kawai? Tunda ajiye ni kai dan in dinga duba maka cajin system. Wai Allah ya huci zuciyar mutanen Borno, masifa ce ta motsa. Gaskiya kana burge ni, shi yasa mu je Kodumo kawai. Dan Allah da gaske za mu fita yawo? Yawo kamar wanda aka janyo shi da igiya, miƙewa Uncle Bashir yayi, dan da alama za su mai da shi munafukinsu. Gara da bai magana ba, da yanzu yana shan kunya. Wucewa ɗakin Abul suka yi, da yana yi magana da na zama munafuki a cikinsu, to ba da ni ba, dan shiga faɗin Zain da Abul, duk wanda ya shiga shi ke da kunya, ya tashi ya wuce ɗakin matarsa, don haka bai san lokacin da suka fita ba, haka ya yi wurin matar shi, shi ma ya ci gaba da zaman shi abinsa. Masu bari mu kwana a nan, sai a dakata zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade